Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillah, alhamdulillah. Wato ‘yan uwa, ita gaskiya duk inda ta shiga sai ta fito. Sannan ƙarya duk inda take ita ma sai ta fito, sai ta bayyana ƙarya ce. Gaskiya ta ƙara bayyana. Idan ba a manta ba, a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka, mun kawo a baya, mun fara kawo muku cewa Asadus Sunnah ya gane gaskiya, ya juyawa wannan gurguwar fahimtar Dr. Idris Dutsen Tanshi akan janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya juya Dr. Idris baya akan haka, inda Asadus Sunnah ya fito ya yi maganganu sosai, nuna cewa ya nuna Dr. Idris Dutsen Tanshi gaskiya ba akan gaskiya yake ba. Maganganun da yake ci gaba da fitowa da su suna rushe janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama ne. Mun kawo wannan wanda ta kai ga mutane daga cikin musamman Wahabiya masu goyon bayan Dr. Idris Dutsen Tanshi suke ganin kamar haɗa Dr. Idris Dutsen Tanshi da Asadus Sunnah faɗa muke ƙoƙarin yi. Wasu daga ciki har tsine mana albarka, tsine wannan tasha albarka suka dinga yi. Sannan kuma daga baya muka ƙara kawo mu martanin da shi Dr. Idris Dutsen Tanshi ya mayarwa da shi Asadus Sunnah. Muka ƙara nuna cewa lallai dangantaka ta yi tsami. Asadus Sunnah yanzu fa baya goyon bayan Dr. Idris Dutsen Tanshi, duk da a farko ya ji ya ba shi kariya, yanzu ya dawo fa ya juya baya, nuna ya gane gaskiya. Still aka samu wa'ansu suna ta tsine mana, suna ta tsine wa wannan tasha, suna cewa wannan tashar tana nema ta haɗa su rigima ne. To in Allah ya yarda, gashi Asadus Sunnah ya ƙara fitowa ƙarara. Asadus Sunnah ya ƙara fitowa ƙarara, ya nuna lallai lallai Dr. Idris Dutsen Tanshi yana taɓa janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, lallai hanyar da yake kai ba daidai ba ce ba. Wanda dama a baya malamai sun fito sun yi ta bayani, sun yi ta magana cewa Dr. Idris Dutsen Tanshi abin da yake ba akan daidai yake ba. Dr. Idris Dutsen Tanshi ya kamata a ɗau mataki a kansa. Idan ba a manta ba, kamar irin su Sheikh Abul Fatai Sani Attijani, irin su Sheikh Nasir Ado Musa, irin su Sheikh Imam Junaidu Abubakar Bauchi da sauran malamai da suka yi gangami a jihar Kano sun fito sun nuna cewa Dr. Idris Dutsen Tanshi ba akan daidai yake ba. Abubuwan da yake faɗi ga janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama kafi ba daidai ba yake ba. Dole ya kamata hukuma ta ɗau ta mataki a kansa da shi da su Baffa Hotoro, wanda aka samu malamai suka je suka goya masa baya. Daga cikin malaman akwai Asadus Sunnah. Yanzu Asadus Sunnah ya bar tafiyar Dr. Idris Dutsen Tanshi gaba ɗaya. Ya yi wa Dr. Idris Dutsen Tanshi raddi, wanda raddin nan ya kai ga ya kamata ya kai ga cewa za a iya zama muƙabala ma tsakanin shi da Dr. Idris Dutsen Tanshi. In Allah ya yarda, yanzu za mu kawo muku zazzafan raddin da ya, saboda Dr. Idris Dutsen Tanshi ya ƙara ma faɗan maganganu a baya wanda a bakin Asadus Sunnah yanzu za a ji. Wa'anda suke cewa muna nema mu haɗa su faɗa ne ko muna waye waye ga Dr. Idris Dutsen Tanshi, yanzu ku ji daga bakin Asadus Sunnah a ji. Idan ƙarya muke yi za ku ji. In Allah ya yarda, yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, ku biyo mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV a ji cikakken maganganu na raddi da jawo aya da hadisi da Asadus Sunnah ya kai zuwa ga Dr. Idris Dutsen Tanshi. A yi sauraro lafiya.
Maganar da ka faɗa ka kawo kake cewa manzon Allah ya ce kada a ce masa as-sayyid. Ina ganin kana cewa mutane wane yana daga sifa ta 'yan biɗa lokacin da ka saba da shi. To ka sani, daga cikin sifa ta 'yan biɗa shine rashin haɗa dalilai. Ka zo ka ɗauki dalilin da ya maka ka aji wanda kake ganin bai maka ba lokacin da kake so ka gina wani abu. Wannan yana ɗaya daga cikin sifa ta 'yan biɗa. Wannan kenan. So yanzu wannan hadisin ma da ka kafa hujja da shi na farko, ni a maganganuna idan na zo muƙaddima ina cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babba ɗan babba. Akwai bambanci da in ce shugaba ɗan shugaba, suna da bambanci. To wai yanzu wai da sunan sunna yana ganin cewa wai hatta a cewa annabi babba.
Sannan a ce mai ɗan babba, wai wannan kambama annabi ne, wuce gona da iri ne, ƙarfafa 'yan biɗa ne, bai kamata ba. In ce wa annabi babba, in ce masa ɗan babba, wai bai kamata ba. Dan Allah fa, bai kamata ba wai in ce wa manzon Allah babba, ɗan babba. Sai je janyo hadisin marhaban bi sayyidi. Ni ban faɗa ma haka ba, tare da cewa hadisin da kake ƙoƙarin ka kafa hujja da shi farko tukunna bai ma inganta ba, dan ya zo cikin Musnad na Ibn al-Ja'ad, wanda Ibn al-Ja'ad ya rasu 230. Da ya kawo wannan hadisin yana cikin Jisr bin al-Husayn bin al-Hasan, shine hadisi na 3290, wanda ya kawo da isnadi: haddasana Ali a haddasana Jisr bin al-Hasan an al-Hasan al-Basri anna rajulan. Kaga wannan, in ɗalibin hadisi ne ya san cewa siga ce ta rashin lafiya, wani mutum. To tunda Hasan al-Basri ba sahabi ba ne, ya zai ce wani mutum? Laqiyan nabiyya, ya haɗu da manzon Allah, fa qala, sai ya ce: marhaban bi sayyidi, bi sayyidina wa ibn sayyidina, barka da zuwa shugabanmu dan shugabanmu. Sai manzon Allah ya ce: as-sayyidu Allahu tabaraka wa ta'ala. Abin mamaki, a cikin littafin Zakhiratul Huffaz min al-Kamil ibn Adi, wanda ya rasu hijira 505 da bakwai, a asari na 1802, da ya kawo wannan hadisin da ya gama sai ya ce: rawahu Jisr bin al-Hasan an al-Hasan Basri. Sai ya ce as-Sa'adi ya ce Jisr wahil hadisi, in ya kawo hadisi wahin ne. Abin mamaki, kana so ka gina tauhidi, kai min raddi, kana so ka rushe wani abu wanda aka faɗa na darajar manzon Allah da sunan sunna, amma ba za ka iya ɗauko abin da ya tabbata ma a sunna ka kafa hujja da shi ma. Abin da bai tabbata ba a sunna shi kake kafa hujja da shi. So lokaci yayi, ni na faɗa na ce Albani, ba zan kira suna ba, amma yanzu riga ce na ɗinka, ko wasa wuya ne ta tsufa gare. Wannan kenan. Sannan idan muka tafi wannan hadisin da yake kafa hujja da shi cewa ai annabi ya ce kada a ce masa sayyid, asalin dalilin faɗar hadisin, kalmar sayyid, duk ɗalibin da yake da alaƙa da ilimi ya san kalma ce da take ɗaukar ma'anoni, wanda ya zo babu karahiyyati tamadduhi cikin Sunan Abi Dawuda, ya kawo shi an Abi Nadir an Mutarrib qala, ya ce: in talaktu fi wafd Bani Amir ila Rasulillahi, mun tafi cikin jama'a ta tawagar Bani Amir. Faqala, faqulna, sai muka ce: anta sayyiduna, kai ne sayyid ɗinmu. Sai manzon Allah ya ce: to as-sayyidullahu tabaraka wa ta'ala, shugaba as-sayyid shine Allah. Me yasa manzon Allah ya faɗa ma wa'annan mutanen magana? Sanda suka zo ya fahimci suna faɗan kalman as-sayyid ne ga annabi da ma'anan sun ɗauki matsayin Allah sun bashi. Shin a mahallin da ba haka ake nufi ba ya hana a cewa annabi as-sayyid? To shine sai manzon Allah suka ce, kullu, sai muka ce: wa afdaluna fadlan wa a'zamuna tawlan. Fa qala, sai manzon Allah ya ce musu: qulu bi qawlikum aw ba'd qawlikum, har zuwa ƙarshen hadisi. Idan kana so ka gane haka, ka koma cikin littafin Al-Adabul Mufrad na al-Imam al-Bukhari, da ya tashi kawowa ya kawo babun hal yuqalu sayyidi, shin ana cewa wani shugabana ne ko ba a cewa? Da ya kawo hadisi na 210, hadisin da ya fara kawowa a wannan babin, sai ya kawo hadisin Abu Huraira zuwa ga annabi, ya ce manzan Allah ya ce: la ya ƙulanna ahadukum abdi wa amati, kada ɗayanku ya ce bawa na baiwata, wala ya ƙulanna mamluku rabbi wa rabbati, kada bawan da ake mallaka ya ce rabbi wa rabbati. Sai ya ce: wal yaqul fataya wa fatati. Sai ya ce: wa sayyidi wa sayyidati. Kaga sai annabi ya ce ka ce sayyidi wa sayyidati. Kenan can da suka ce sayyid, annabi ya kore mutanen da suka zo, ya faɗi, ya fahimci cewa sun ɗauki kalmar sayyid sun bashi a matsayin Allah ne, shi yasa annabi ya kore wa kansa. Nan kuma da ya ce a ce sayyidi wa sayyidati gabawa, sai ya ce kullukum mamlukuna war rabbu azza wa jalla. Albani ya ce hadisi ne inganta. In ka koma cikin Al'adabul Mufrad, sai da al-Imamul Bukhari ya kawo wannan hadisin a lamba ta 210, sannan ya zo ya kawo wannan hadisin na as-sayyidullahu na 211, don ya nuna maka cewa kalman as-sayyid ana hana faɗarta ne idan wanda zai faɗe ta yana nufin cewa kai da ma'anan Allah ne.
Amma inda ma'anan shugaba ne ba hana ba, kamar yadda kuma zan kawo. Alamatul Albani ya ce hadisi ne da inganta. Annabi ya ce kada a ce masa sayyid, amma da ni da kai don mun yadda da hadisin da annabi ya faɗa, gashi nan a cikin As-Sunan al-Kubra ya kawo shi, dhikr ikhtilafil akhbari fi qawl al-qa'il sayyidina wa sayyidi. Duk ahli sunna sun kiyaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa ɗansa Hasaidina Hassan, kamar yadda zo cikin hadisin Abu Bakrata, khataba an-nas fa sa'ida ilaihi al-Hasan bin Ali fa dammahu ila sadrihi wa qabbalahu. Huɗuba yake yi, Hassan izo ya ɗauko shi irin gumin shi, wa qala, ya ce inna ibni hadha sayyidun, wannan dan nawa shugaba ne. Me yasa da ka tashi baka hada hadisan ba? A ina ne annabi ya hana a ce sayyid, shugaba? A ina ne kuma? Yanzu kana nufin annabi yana tufka da warwara ne? Ya ce shi kansa kada a ce masa sayyid, sannan izo ya kalli ɗansa sayyidina Hassan ya ce ibni hadha sayyidun, wannan ɗan nawa shugaba ne. Sai ce wa inna Allaha allahu an yusliha bihi bainal fi'ataini. Hadisin yana cikin Bukhari da Muslim da wasu ainihin wato gurare. To da kace can annabi ya ce, to haƙƙi ne ga masu saurare kai musu bayani me annabi yake nufi. Nan kuma da ya tabbatar me annabi yake nufi, kai ba ma annabi ba, mu dawo cikin Qur'ani. Allah da yana maganar Annabi Zakariya lokacin da yake maganar yana neman ɗa, cewa yi hunalika da a Zakariya rabbahu qala rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Sai ya ce fanadathu al mala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab anna Allah yubashshiruka bi Yahya, yana maka bishara zaka samu ɗa Annabi Yahya, musaddiqan bi kalimatin min Allah. Sai ya ce wa sayyidan. A kalman sayyid a nan gurin tana nufin Allah subhanahu wa ta'ala ne, wa hasuran wa nabiyyan min salihin, sayyid. Sannan a cikin suratu Yusuf, Allah da ya ce wastabaqa albabu qaddat qamisahu min duburin wa alfaya sayyidaha ladal bab qalat ma jazaa'u man arada bi ahlika su'an illa an yusjana aw adabun alim. Idan ka tafi cikin Aunul Ma'bud da ya zo ƙarƙashin wannan hadisin, sai yake cewa hadisin Abdullahi bin Shikhkhir da yake faɗar wannan, sai ya ce ƙalal ƙari ai alladhi yamliku nawasil haq, har zuwa ƙarshen abin da ya magana da makamantansu akan wannan ainihin wato hadisi ɗin, da makamantan irin wannan, da makarantan wannan hadisin, da makamantan irin wannan hadisin. Da ya zo sai yake cewa qala al-qari ai alladhi yamliku nawasil khalqi wa tawallahum huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yace lokacin da suka ce sayyid, ai huwa al-haqiqu bi hadha al-ismi, shine itancanta da wannan sunan. Sai ya ce alladhi yamliku nawasil khalqi, wanda imallaki gashin gaban goshin halittu, wa yatawallahum huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce wa hadha la yunafi siyadatahu al-majaziyya al-idafiyya al-maqsusa bil afrad al-insaniyya. Wannan bai kore ba shugabancin da mutane suke da shi a ce mawani sayyid ne. Haythu qala, inda ya ce ana sayyidu walad adam wala fakhara, sai la aqul iftikharan bal tahaddathan bi ni'matillahi. Ya kawo wannan maganan, ya kawo cewa ai ga sai na Abakar ma an ce masa sayyid, wanda zan kawo kan wannan. Idan ka koma cikin Bukhari, lokacin da annabi ya rasu, aka zo ana magayan a bani a Saƙifa wa za a yi wa mubaya. Ai lokacin sai na Umar ya zo ya ce bal nubayi'uka anta, za ce za mu wa sai na Abakar kai ɗin nan mubaya. Sai ya ce fa anta sayyiduna, kai ne sayyiduna wa khairuna wa ahabbuna ila rasulillahi. Fa akhadha Umar bi yadihi fa baya'ahu wa baya'ahu an-nasu. Wannan kenan. A shin yanzu sai na Abakar bai gane tauhidi ba ne da Umar da ya ce wa sai na Abakar sayyiduna, yana nufin sayyiduna a matsayin Allah subhanahu wa ta'ala ko a matsayin shugaba? Shi yasa al-Imam al-Khattabi da ya zo ya ce ai as-sayyidu lahu ai as-su'udaduhu kulluhu haqiqa lillahi azza wa jalla, wa anna al-khalqa kullahum abidun lillahi wa inna ma mana'ahum. Yace gaba ɗaya dama shugaba na haƙiƙa na asali shine Allah, dama halittu da kowa da bayi nasa ne. Sai ya ce manzon Allah ya hana su ne su kira shi da shugaba, ya ce ya hana su su kira shi da ainihin wato shugaba. Ya ce da kuma magana sa ana sayyidu walad adam li annahum qaumu hadithu ahadin bil islam. Ya ce saboda mutane ne baƙi ne, ba su daɗe da shigowa addinin musulunci ba.
Wa kanu yahsibuna anna siyadata bin nubuwa kahiya bi asbabid dunya. To irin abin da suke da itikadi akan shugabanninsu, idan sun kira su sun ce musu sayyid, sai suka kudirce wannan akan manzon Allah, sai manzon Allah ya hana su. Wannan kenan. Idan muka tafi cikin littafin, za mu ga cewa hadisi ya zo, manzon Allah yana cewa lokacin da suka zo, haddatha ne Muhammad fa ayyu rajulin fikum Abdullahi bin Salam. A cikin Bukhari ya kawo lokacin wani mutum ne cikin ku Abdullahi bin Salam? Qalu, sai suka ce zaka sayyiduna ibn sayyidina. Kaga nan sun ce shugaban mu dan shugaban mu. Me yasa idan da a ce fadar haka ba daidai ba ne annabi bai hana su ba? Wa a'lamuna wa ibn a'lamina. Qala, sai ya ce afara'aytum in aslama, ba ku gani ba inda ya musulunta? Qalu, sai suka ce hasha lillahi ma kana liyuslima. Inda a ce sanda suka ce shugabanmu ne dan shugabanmu ne, inda bai cancanci wannan ba, sai annabi bayan sun tafi ya gyara, sai ce a musulunci ba a faɗar haka. Hadisin da ka kawo ka kafa hujja da shi bai inganta ba. Wannan kuma hadisin da na kawo yana cikin Bukhari. To shine har zuwa ƙarshe abin da ya faru ya faru, kissar Yahudawa. Sannan idan muka sake tafiya, shin daga ƙarshe annabi da ya hana wancan ya ce as-sayyid huwa Allah, annabi ya kira kansa sayyid ko bai kira ba? Ya kira. In ka koma cikin Bukhari, babu qaulin lahi ta'ala inna arsalna nuhan ila qaumihi an andir qaumaka min qabli an yatihum azabun alim, hadisi na 3340, hadisin Abu Huraira. Gobe alkiyama annabi yana ba da labarin me zai faru, sai ya ce ana sayyidul qaumi yawmal qiyama, ni ne shugaban mutane kowa da kowa ranar alkiyama. To da ka tashi ai jam'i ya kamata kai, ka ce ma mutane can gurin da annabi ya ce sayyid me yake nufi? Ya manzan Allah, ai mun yadda cewa babu karo a Qur'ani, haka babu karo a sunnar annabi. Idan an samu nassoshin da yake a zahiri kamar cin karo ne, me ake ba haɗa su ake yi ba? To tun da can ya faɗa, da kuma babin wanda ya zo cikin Muslim, annabi ya ce ana sayyidu waladi Adama yawmal qiyama, ni ne shugaban ƴaƴan annabi Adama gobe alƙiyama, wa awwalu man yashaqqu anhu alqabru, ni ne farkon wanda zan fara budewa kabari ike ce, sannan ni ne farkon wanda zai yi ceto, ni ne farkon wanda za a fara ba ceto, in ji manzon Allah. Wannan ba darajar manzon Allah ba ce? To shine wannan ya zo cikin Sunan Abi Dawuda da makamantan wannan. Mai littafin Baharul Fawaid al-Mashhur bi Ma'anil Akhbar, malamin nan ya rasu hijira 380, da ya zo sai ya ce qala Shekul Imam Zahidu rahimahullahu, ya ce maganar manzon Allah da ya ce ana sayyidun nasi yawmal qiyama, sai ya ce wa huwa sallallahu alaihi wa sallama sayyidun nasi fid dunya wal akhirah. Manzon Allah shine shugaban kowa duniya da lahira. Ya ce wa ma'ana taksisi yawmal qiyama, menene dalilin da yasa aka keɓance alƙiyama? Annabi in ya tashi magana bai cewa ni ne shugaban kowa da kowa duniya da lahira, sai ce ni ne shugaban mutane ranar alkiyama. Sai ya ce ka ƙaulihi limanil mulkul yau, kaman faɗin Allah ne wa yake da mallakar wani abu. Sai ya ce walillahi ta'ala almulku fil ayyami kulliha. Ai mun san cewa a nan duniya ma Allah ne yake da mulki. Sai ya ce ghaira annahu qad idda'a qaumun mulku fid dunya, sai dai akwai mutanen da sun yi da'awar a duniya suna da wani ɓangare na mulki. Wa yawma idin la mudda'i, amma gobe alkiyama ba wanda isa ya da'awar ya mallaki wani abu. Sai ya ce kullun qad az'ana wanqada, kowa ya jawo a ranan ya yadda cewa Allah ke da mulki. Sai ya ce wa zawalu mulki kulli zi mulkin, duk wani mai mulki a ranar mulkinsa ya gushe. Sai ya ce fala ahada ya ƙulu, ba wanda ya isa a gaban Allah ya ce ana malikun, ni ina da mulki yanzu. Ya ce to kadhalika qawlu, haka maganar annabi da ya ce ana sayyidun nas yawmal qiyama, sai ce la su'uda da li ahadin yawma idin gairu, ba wanda ya isa ya daga kai a gaban Allah ya ce shi shugaba ne in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba gobe alkiyama. Sai ce li'anna sayyida, domin shugaba, huwa alladhi yafza'u ilayhi alqawm, shine wanda mutane suke in sun firgita suke komawa zuwa gare shi. Idan asabatuhum na'iba, idan wata musiba ta same su lokacin da yake nan, annabi yana nan a filin alkiyama, bala'i ya ishi mutane, aw halla bihim amrun la yaqumuna bihi, ko wani al'amari ya sako wanda su ba za su iya tashi su tare abin ba, fa yatahammalu anhum, Ya yaqumu bi ashbahihim, sai shi ya tashi ya ɗauki nauyin wannan matsala ɗin. Wa ya tahammalu hamalata anhum wa yazubbu anhum, ya tashi abinda zai iya ɗauka ya ɗauka, na karewa ya kare. Sai ya ce walidhalika qala an-nabi sallallahu alaihi wasallama, saboda wannan ne annabi ya ce sayyidun nasi khadimuhum, shugaban mutane dama ai shi ke musu hidima, la'annahu yakfihim mu'unatahum ko mu'unahum wa yatahammalu anhum ma la yutiquna. Wannan kenan. Kun ga na ba da amsa akan kalman sayyid akan wannan. Saboda haka zan ci gaba da faɗa a karatuna a muƙaddima, zan ci gaba da faɗa in na zo zan ce hijira ta babba ɗan babba farin jakada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, hijira ta babba ɗan babba. Sannan kai da ka ce idan mutum ya zo majalisin ka yayi karatu, in ya faɗa abu ba daidai ba, nan take sai ka mai raddi. Dan Allah, idan zaman Allah ake, na zo na faɗa a majalisin na tafi, ina faɗa a wasu gurare, da na zo majalisin ka yi gyara, ka ce wannan kalmar bata dace da matsayin manzon Allah ba. Da na tafi ka taɓa kira na a babin ƴan ka ce wannan kalmar da kake faɗa ka gyara? Ko kuwa a sai yanzu da ka nassaba kanka a matsayin addini, sanda mutum ya saba maka ka soke shi, ko da abin da ya karantar da mutane daidai ne, sannan kuma ya yi maka daidai, ko da abin da yake kai ɓanna ne ka ce kuma daidai ne? Haka addinin musulunci yake dama? Haka sunna take? Haka tauhidi yake? To wannan kenan.
Alhamdulillah, masha Allah, an ji yacca Asadus Sunnah ya baje Dr. Idris Dutsen Tanshi a karo na uku da ya ƙara fitowa sakamakon maganganun da Dr. Idris Dutsen Tanshi yake ci gaba da faɗe ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda malamai a baya sun yi ta raddi, kuma har yanzu malamai suna raddi akan haka, suna nuna cewa lalle lalle gwamnati ta ɗau mataki a kansa. To ga Asadus Sunnah ne ƙarara. Allah wanda zai gane ya gane, ya fito ya ƙara baje Dr. Idris Dutsen Tanshi da hujjojin a cikin Alƙur'ani da hadisi akan abubuwan da Dr. Idris Dutsen Tanshi yake ba daidai ba, wa'anda da a baya muke kawowa muke cewa Asadus Sunnah ya gane gaskiya, ya yanzu ya dawo yana baranta da maganganun da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi, suke ganin cewa ƙarya muke, muna nema mu haɗa faɗa ne, yaya za a yi kaza kaza kaza. To gashi nan gaskiya ta bayyana. Idan har yanzu mutum bai gane ba kuma shi kenan. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. A ci gaba da sauraron mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV mai albarka don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai mu daban-daban don ilmantarwa ga al'ummar musulmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.